Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. 'Yan fashin waya a Daidaita Sahu sun datse ɗan yatsan wani matashi wanda ya yi yunƙurin gwada jarumta don kare wayarsa. Faɗan daba ya dawo a Kano bayan ɗan gajeren zango da ya tafi, lamarin da ya sa mutane suka fara shirin yin hijira daga yankunan da rikicin ya fi ƙamari. Wata mata ta yanke jiki ta faɗi, kuma zancen da ake yi ma an kai ta kushewa bayan da ta ga irin saran da 'yan daba a Ɗorayi suka yi wa ɗanta. Za mu kawo muku labarin wata mata da aka yi ittifaƙin cewar ita ce tafi kowa tsumulmula a duniya, domin ɗan kamfan da ta mutu ta bari shekararsa 65. Wani magidanci a nan Kano ya gamu da fushin alkali bayan da aka zarge shi da yi wa matarsa ta aure fyaɗe. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Yau za mu faro shirin ne da batun yadda ake ci gaba da samun yawaitar aikata laifuka, kama daga ƙwace da faɗan daba ko kuma uwa uba aikata kisan kai, wanda ke nuna cewar akwai jan aiki a gaban rundunonin tsaron jihar nan. Daren jiya dai, 'yan daba sun ci karensu ba babbaka a unguwar Ɗorayi, inda cikin dare suka kasa suka tsare, ɗauke da makamai suna ta ƙoƙarin afka wa juna tare da farwa duk wanda tsautsayi ya kawo shi wucewa. Cikin waɗanda aka sara a cikin wannan rikici na Ɗorayi, har da wani matashi da ke kwance a ƙofar gida, 'yan dabar suka sare shi a hannu, kuma mahaifiyarsa da ke fama da ciwon hawan jini, firgicin ganin raunin ya yi sanadin faɗuwarta, kuma nan take ta rasu. Yau ma an kai ta kushewa. Abubakar Ibrahim gwamnati ikon Allah guda ne daga cikin magidanta da hanya ta kawo shi daidai lokacin da wannan matasa ke batarawa. Ya bayyana takaici da fargaba kan yadda kullum ake ƙara samun ƙyanƙyasar yara a Kano.
Ina tafiya kawai na ga gosulo, na ce gosulo ba za mu tsaya gosulo ba, kawai mu ci gaba da tafiya. Muka sauka ƙasa muka yi tafiya, tura babur ɗin ma muke. Wallahi ba mu aune ba sai tsintar kai muka yi a tsakiyar masu faɗa, ga su jama'a an ta sun kashe titi sama da awa ɗaya ana faman faɗa. To wannan abin yana da haɗari mutuƙa gaya a matsin rayuwar nan da ake ciki. Ya kamata mahukunta su farka, zaman lafiya fa yayi ƙaranci.
Banda wannan ma, a daren shekaran jiya 'yan dabar gidaje suka ringa bi a yankin Dala da ke birnin Kano. Dama kuma ba shi ne karan farko ba da 'yan dabar ke yo zuga suna bin gidajen mutane suna ƙwace wayoyi da kuɗaɗe. A shekama dai irin wannan faɗan daba cikin daren jiya ya jawo tashin hankulan al'umma, inda aka raunata mutane da dama. Ire-iren waɗannan matsaloli su ne kullum suke ƙara jefa al'umma cikin fargaba da kuma barazanar da ke ƙara tunkarar al'umma a gaba. Wani sumame da hukumar Hizba ta kai kan titin kusa da asibitin Nasarawa fitila ce da ke ƙara haska irin gararin da ke gaban al'ummarmu. Domin wani sansani ne na yara matasa, galiban su mata ne da ba su da kowa, domin a nan ne ake zargin ma an haife su. Su ne suke yin rayuwa a wani kango da ke wannan titi. Waɗannan mata waɗanda suke yawon dandi a Kano ba su da kowa, sukan yi rayuwa ne ta uwa ba kwaɓa, inda rahotanni ke nuna yadda wasu mutanen ke zuwa suna ɗaukar su su tafi da su. Ta haka suke samun cikuna suna haihuwa su dire 'ya'yan, su ma kuma haka 'ya'yan nasu suke tasowa a gararan ba, su kuma ɗora daga inda magabatansu suka tsaya. Wannan gaba ce mai kyau da ya kamata a ce mahukunta sun mai da hankali a kanta, domin fa idan aka bar abin haka sasakai nan gaba akwai matsala. Ga ma wasu daga irin waɗannan matasa a zantawar da suka yi da hukumar Hizba.
Maryam Ibrahim tare da ƙanina muka zo.
Kuka zo ne?
Muka zo gurin. Mun fa muna kwance ma muna zaune kusa da wata tsohuwa a kwance. Amma muka ɗauka mata kaya ga suna da suka zo.
A nan kuke kwana?
A'a, da safe muke tafiya gida in mun kwana.
Kun kwana?
Eh, ga su nan.
Kwana ku yi a nan?
Eh? Bara muke yi mu ni da ƙanina.
Ni karɓar bashi na je kuma na karɓa gida zan tafi. Aka ce min hau mota ba na hau kuma ban muku gardama ba ko na hau muka. Fata na ƴan uwana mata su ma su kiyaye.
Da yawo saboda abin da ya faru da ni kar ya faru da wata.
Har ila yau hukumar ta Hizba domin ƙoƙarin yaƙi da irin waɗannan matsaloli ta sake ƙirƙiro wani sabon salon yaƙi da baɗala mai laƙabin Operation No Arrest, inda dakarun suke yin zaman dirshan a Banana Island da ke Zoo Road, inda ake zargin cewar ƙadangarin bariki ne ke tata tsiya a kusa da gun. Har ma dakarun suka yi wani fareti da rawar yaƙi mai laƙabin ɗan da ya hana babarsa bacci shi ma zai kwana bai rintsa ba.
Komai da komai saboda Allah, komai da komai saboda Allah.
Malam Ahmad Sa'idu Sufi shine babban sakataren hukumar ta Hizba. Ya yi wakilin Aminu Abdu Baka noma ƙarin haske dangane da wannan sabon salo da suka fito da shi.
Wato wannan sunan wannan operation ɗin maganin kada a ci, kada a soma. To ba sai an yi kokawa da kowa ba, yanzu in ka zo ka gani to kaga ta kawai ma ka soma ka tafi. Kuma kowane gurare a Kano inda duk aka san ana irin waɗannan, to daga yanzu haka za mu dinga yi, za mu dinga zuwa gurin duk wanda ya zo fi sabilillahi ya fi sabilillahi sai ya tafi. Wanda kuma ya zo saboda wani abu, to idan muka zo muka za mu samu kama koman mu sai mu tafi da shi.
Banda wannan ma akwai batun 'yan fashin waya waɗanda suke yawo a babur ɗin a daidaita sahu. Idan tsautsayi ya kai ka ga shiga a daidaita sahunsu, sai su tafi da kai inda babu kowa su yi maka fashin wayarka. Wani matashi mai suna Kabiru Sa'idu Tsakuwa ya shiga hannun irin waɗannan 'yan fashi wanda suka yi ƙoƙarin ƙwace masa waya. Shi kuma ya nuna jarumta suka yi ta kokawa. Ƙarshe dai ba su ƙwace wayar ba, amma fa sun fidda wuƙa sun yanke masa ɗan yatsa guda, kamar yadda wannan matashi ya mana ƙarin haske.
Na tarda a daidaita sahu ne mun taho, an kira ni a waya, ana kira na na ɗaga, sai na can gefe ya zuro hannu yana fizge ta, sai na bi shi ina da Allah ya ban wayata. Kawai sai na tsakiyar kawai ya zaro wuƙa. Ganin wuƙan nan kawai na saki waya na kama wuƙar saboda yadin fari cikina da ita. Fizge wuƙar da zai yi shine ya yankan min hannuna, sai ɗayan na manuniya na sallah gaɓar farko ta gutsire da farcen gaba ɗaya.
Cakwakiyar fa tana da yawa, kuma fa akwai buƙatar lallai sai al'umma sun taya jami'an tsaro kwarmata maɓoyar ɓata garin da kuma saka hannu wajen ganin an gudu tare an kuma tsira tare. Domin a safiyar Asabar ɗin nan ma banda rikicin dabar da muka kawo muku cewa an yi shi a wurare daban-daban, sai kuma aka tsinci gawar wata budurwa akan titin IBB wacce ake zargin wasu ɓata gari ne suka yanka ta. Wannan budurwa 'yar unguwar Yakasai har yanzu babu tabbacin waɗanda suka aikata mata wannan mugun alkaba'i. Ko da yake ana zargin wani mutum da ake cewa wai saurayinta ne, amma dai har zuwa wannan lokaci ba a gama tabbatarwa ba. Ga dai wakilin Abba Isa Muhammad da cikakken bayanin.
A zantawarmu da Malama Aisha Ahmad, wadda ita ce mahaifiya ga marigayya Naja'atu Ahmad, mazauniyar unguwar Yakasai cikin karamar hukumar birni a nan Kano, ta bayyana mana cewar tun a ranar Juma'a 'yar tata ta fita da zummar zuwa wata unguwa har dare ba tare da sun ganta ba. Lokacin kuma da take tsaka da neman ta, sai ta ga taron mutane akan titin IBB, tana kuma leƙawa ta yi arba da gawar 'yar tata, kamar yadda ta mana ƙarin haske.
To tun daga jiya da ta fita ka je neman ta wajen 12 na dare ma duk ban maganta ba. Ban ma iya bacci ba, nake ta zagaye. Kawai bin da na yi IBB ga an yi taro mutane a gurin. Sai na ji an ce wata yarinya aka kashe. Sai gaba na ya faɗi kuma neman ta na fito he na je. Kawai ina buɗe ta sai na ga ita ce.
Malam Ahmad mahaifi ne ga marigayya Naja'atu, ya bayyana kaduwarsa bisa samun wannan labari.
Tun da nake ban taɓa ganin labari da ya ban mamaki kamar wannan ba. Kai caji, mai cajin ya ce an bugo ma waya ba, ya ce kira 30 ake mara ɗaya. Ina karɓa kiran da aka bugo min na 32 kawai ɗagawar da zan yi kawai na ji an ce na ja ta rasu. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya za a yi?
Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya bayyana cewar tuni rundunar ta fara gudanar da bincike kan lamarin. Ga ma ƙarin hasken da ya mana a zantawanmu da shi ta wayar hannu.
Akwai gawar mace, ita ce aka samu a unguwar IBB. 'Yan sanda sun fara gayyata, sun fara neman mutane, wato an gudanar da bincike, an kuma zaƙulo waɗanda suka aikata wannan aika-aika.
Amma akwai zargin da ake na cewa ɗaya daga cikin waɗanda ake zargi da kashe ita matashiyar yana hannunku kuma ana zargin ya gudu. Me gaskiya wannan zargi?
Wannan yanzu ne aka fara bincike akan wannan lamari, kuma insha Allah duk binciken da aka yi da duk abubuwan da ake ciki za mu sanar da ku.
To Allah ya ji kan musulmi ya kuma tona asirin waɗanda suka aikata wannan bakin aiki. Dangane da batun 'yan daba kuma da suka dawo, na sake tambayar kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda ya mana ƙarin haske kan yadda matsalolin suke da kuma irin ƙoƙarin da rundunar 'yan sanda ke yi.
Tabbas mun samu rahotanni na faɗan daba a cikin wannan satin Girma kwamishinan 'yan sanda CP Muhammad Usaini Gumel ya ba da umarni gaba ɗaya gudanar da bincike na kwakwab akan wannan lamari da kuma zakulo waɗannan ɓata gari a cikinsu wanda suke jawo waɗannan rigingimu wato na daba. Ya ba da lokaci a tabbatar da cewa sun zo hannu.
To Allah ya bada sa'a. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. To anan kuma wani magidanci da ake zargin yayi wa matarsa ta aure fyaɗe ya samu tikitin zama a gidan wakafi. Wakilin mu Aminu Abdu Baka Noma yana da cikakken bayanin da ma ƙarin wani labaran daga kotu.
Matar mutumin ce dai ta garzaya ofishin 'yan sanda inda ta yi ƙarar mijin nata mai suna Abdullahi Muhammad, take kuma zarginsa da cin zarafinta da tsoratar da ita ta hanyar mu'amalar aure. Hakan yasa 'yan sanda suka miƙa su babbar kotun shari'ar musulunci ta Hausawa filin hoki ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdullahi Halluru bisa ƙunshe tuhume-tuhume na gwada ƙarfi da kuma tsoratarwa. Kuma bayan karanto masa ya musanta, kotu kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 14 ga wannan watan domin sake gabatar da shi. Lauyansa kuma ya roƙi beli, amma mai gabatar da ƙara ya suka. Ana da zarginsa da tsoratar da matarsa da kuma dukanta. Kotun kuma ta aike da shi sakamakon duba yanayin jikin matar tasa. A wani labarin kuma daga babbar kotun shari'a musulunci ta Rijiyar Lemo ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Umar Sanusi Dan Baba, kotun ta aike da Abdulrahman Tasu da Ahmad Sa Tasu gidan gyaran hali bisa tome-tome na cin zarafi da samar da rauni. Jami'in kotu Usman Sha'ibu Idris Dala shine ya karanto musu kunshin tome-tomen, amma dukkaninsu sun masanta. Kotu kuma ta aike da su zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 9 ga watan 7 na wannan shekarar domin sake gabatar da su. Ana da zargin Abdulrahman Tasu da Ahmad Tasu da dukan ɗan makocinsu lokacin da suka nemi ya ba su ruwa ya kuma hana su, kuma ake zargin sun lakaɗa wa yayarsa duka saboda ta yi musu magana, har ma ake zargin sun jikkata ta.
To Allah ya kyauta. Ita kuwa hukumar ta ce fina-finai da ɗabi ta jihar Kano wa'adi ta sake bayarwa ga dukkanin jarumai da masu shirya fina-finai da waƙoƙi da masu ɗaukar waƙoƙin da ma sauran dukkanin masu ruwa da tsaki a harkar fina-finai da su gaggauta yin rijista cikin wa'adin makonni 3 ko kuma su hauri mun gafiya alaba sha'a faɗo da na jaɓa da hukumar. Shugaban hukumar Malam Abba Mustapha shine ya wannan kira, yana mai cewar wannan rijista ba ɗauke kowa ba.
Muna kira da duk wani ɗan masana'antar Kannywood ya fito ya zo ya yi rijista. Idan kuma har ka je ka sayi fom, to za ka dawo da shi wannan hukumar domin a tantance ka, sannan kuma a baka lasisinka. Ƙin yin wannan abin zuwa 1 ga wata, mun riga mun haɗa kwamiti. Bayan wannan ba a yadda a ƙara fita fim ko shooting ba tare da izini daga wannan hukuma ba wadda ake kira shooting permit.
Abba Mustapha kenan, shugaban hukumar ta ce fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano. Shin ko mai sauraro ya san wace ce tafi kowa matsolanci a duniya? Matsolo dai shine mai tsimilmila wanda idan yana da kuɗi ake masa laƙabin mai arzikin lukudi. Ga dai wakiliyarmu Zainab Aminu Bakori da labarin wata matsolama a tarihi da ta gaji miliyoyin kuɗi ta auri miloniya, amma kamfai ɗaya gare ta wanda sai da ta shekara 65 tana morarsa. Zainab, ya abin yake ne?
An dai haifi Hetty Green a shekarar 1835 kuma ita kaɗai ce a wurin mahaifinta wanda ya kasance hamshakin mai kuɗi. Bayan mahaifinta ya rasu, ta gaji dukiya kimanin dala miliyan 7,500,000. Tun tana 'yar shekaru 21 ta koma New York da zama domin bunƙasa kasuwancinta. Wannan hamshakiyar marowaciyar ta auri wani attajiri kamar ta, amma kuma ta kasance tana cin abinci daga ragowar da aka ci aka zubar da kuma murmushin biskit da suka zube a shago. Hata kayan da take sawa a jikinta kamar kayan sakawa na ciki, ta ɗinka su ne da kanta tun tana 'yar shekaru 16, kuma bata sake siyan wani ba ko ɗinka wani har ta mutu da su, saboda kada ta fitar da kuɗi ta siyi wani. Ita dai Hetty ba ta kashe ko sisi, kuma bayanai sun nuna wani baƙin kaya da take sakawa shi ma bata canza su ba har sai da suka gama yayyagewa a jikinta, kuma bata taɓa amfani da ruwan zafi ba saboda kada ta kashe kuɗi. A irin son kuɗin Hetty ne ya sa ɗanta ya rasa ƙafarsa, domin akwai lokacin da ya ji ciwo ita kuma ta ce ba za ta iya fitar da kuɗi a yi masa magani ba. Haka suka yi ta yawon neman wanda zai mai magani kyauta har dai aka samu akasi ya rasa ƙafarsa. Hetty ta rasu a shekarar 1916 tana yar kimanin shekaru 81 a New York, kuma haka ya sa aka rubuta ta a kundin tarihi na duniya wato Guinness World Book of Record a matsayin macen da tafi kowacce rowa da ƙanƙami a duniya.
To Allah ya kyauta.
Kafin mai sallama, ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Suleiman Muhammad, wanda mahukuntan asibitin ƙashi ke neman naira 1,880,000 daga hannunsa domin a kula da lafiyarsa. Ya ce ba shi da hali. Sai kuma takardar neman taimako ta wani mai suna Usman Umar, wanda shi ma ake neman naira 1,100,000 domin yi masa aikin ƙashi. Shi ma ya ce ba shi da hali, don haka suke roƙonku bayan Allah a taimaka a ceci rayuwarsu. Haka kuma yaron nan maraya da ya samu gurbin karatu a kwalejin School of Hygiene da ke nan Kano ya sake dawowa yana sake jaddada roƙonku ya bayan Allah da a taimaka a ceto rayuwarsa da kuɗin registration naira 57,000. Wannan matashin ɗalibi ya ce ba shi da hali, mahaifinsa ya daɗe da rasuwa, mahaifiyarsa ce yake ta kaiwa da kawowa a kansu, don haka yake roƙon bayan Allah a taimake shi a ceci rayuwarsa. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin abokan aiki, Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, Bashir Sharfaɗi da kuma Zainab Aminu Bakori. Abdulrahman Hamisu na Madina da taimakon Abdulrahman Ado Baba su ne suka yi cuku-cukun sadan da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.